Baka son a cuce ka, kar ka cuci kowa. Baka son a maka sata, kar ka saci dukiyan kowa. Baka son a zage ka, kar ka zagi kowa. Baka son a aibata ka da laifin da kake aikatawa, kar ka aibata wani dan yana aikata laifi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Junaidu Abubakar Sadiq. Ni an haife ni a garin Bauchi, kuma sunan mahaifina Abubakar, sunan mahaifiyana Fatima. Sannan mun taso a gida na ilimi kuma gida na addini. Mun yi karatu na mabadi'uddin a gurin mahaifinmu, daga nan kuma muka ci gaba da karatu. Na yi firamare a Markazu Saqafil Islam na Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Na yi sakandare a Kulliyatu Ibn Abbas lil Arabiyyati wa Dirasatil Islamiyya. Na yi NCE a Sa'adatu Rimi College of Education. Sannan na yi jami'a a University of Jos, wanda a yanzu haka na yi joyin ina yin masters. A gaskiya zamantakewa wani ɓangare ne wadda yana da girma, wanda bai kamata a ce akwai wani mutum da ya wadatu gabarin ilimin zamantakewa ba, ko da ma ba musulmi ba ne. Saboda zamantakewa shine zai gadar da wato kiyaye ƙiman mutuntakan mutum a duniya, wanda Allah Ubangiji ya halicci mutane duka ɗaya ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ya halicci mutane duka ɗaya ne domin su yi mu'amala da zamantakewa mai kyau, su samu sanayya cikin kyakkyawan wato kalifancin da Allah ya kalifantar da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Saboda haka shi kuma manzon Allah da ya zo sai ya cika waɗannan kyawawan ɗabi'un. Bu'istu li utammima makarimal akhlaq, sai ya zo da ɗabi'u masu kyau, wato wanda yake daɗa ƙawwama insaniya, yake daɗa gyara zamantakewa mai kyau. Kuma za mu ga musulunci ya bayar da kulawa a ɓangaren ɗabi'a da zamantakewa, kulawa mai ƙarfin gaske. Dan da ga Allah Ubangiji yana faɗa mana, wa in ahadun minal mushrikeena istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah summa ablighu ma'mana. Ko da mushriki ne yayi maƙwabtaka da kai wanda ba musulmi ba, ma'ana ko arne ne wanda ake ce mishi arne, ko pagan, ko wanda ma baya ma da addini kwata-kwata, yayi maƙwabtaka da kai, to wajibi ne ka yi masa kyakkyawan mu'amala, wajibi ne ka amintar da shi. Domin da ka ce kai musulmi ne, to ma'ana duk wanda ya zo kusa da kai zai samu assalamu wal aman, shine ma'anan ka amsa sunan musulmi. Sannan da mu samu Allah Ubangiji kaman wajen daɗa kyawawan halaye da kyakkyawan mu'amala, Allah Ubangiji yana faɗa mana yake cewa innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihim almala'ikatu alla takafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Allah ya ce babu wanda ya kyautata magana kaman wanda ya yi kira zuwa ga Allah kuma ya ce shi musulmi ne. Allah ya ce wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kyakkyawa ba ta yin daidai da mummuna. Idfa billati hiya ahsan, wanda ya cuce ka ya zalunce ka, to kai in ka tashi ka mayar masa da abin da ya fi kyau. Ka duba Allah cewa yayi, ba cewa yayi idfa bil husna ba, Allah sai ce idfa billati hiya ahsan, ka mayar da abin da ya fi kyau kyau ga wanda ya cutar da kai. Fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim, sai kaga wanda tsakanin kuma akwai gaba, wanda tsakanin ku da shi da akwai gaba, ya dawo yana jin kunya, ya dawo yana ɗan da na sani. Amma Allah ce fa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. To duka waɗannan zaka ga a wani wajen Allah Ubangiji yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la yanhaakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah ya ce ko da wanda fa ba musulmi ba fa Allah bai hana ku ku yi kyakkyawan mu'amala da su ba, ma dama ba su cuce ku ba, ba su fitar da ku daga gidajen ku ba, ba su yaƙe ku ba. Ma'ana ashe yin yaƙi da mutum ya biyo bayan ya yaƙe ka ne, ka rasa yadda za ka yi sai ka kare kanka. Ko yaƙuƙuwan manzon Allah duka dan ya kare kansa ne, ba dan ya tursasa ma wani ya shiga musulunci ba. Don haka waɗannan ɗabi'un gaskiya muna da buƙatuwa zuwa gare su. Kuma mu san cewa idan dai har ka san menene mutunci da mutuntaka, duk abin da baka so a yi maka to kar ka yi wa mutane. Idan da mutane za su rayu da irin wannan rayuwan, to da kowa ya zauna lafiya. Baka san a cuce ka, kar ka cuci kowa. Baka san a maka sata, kar ka saci dukiyan kowa. Baka san a zage ka, kar ka zagi kowa. Baka san a aibata ka da laifin da kake aikatawa, kar ka aibata wani dan yana aikata laifi. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kar ɗayanku ya soma ɗan uwansa abin da bai soma kansa. Ma'ana imaninka zai shika ne in ka soma ɗan uwanka abin da ka soma kanka. Su ji tsoron Allah. Ba kuma iya shugabanni ba ne da a ce su ji tsoron Allah, mu ma mu ji tsoron Allah, kowa ma ya ji tsoron Allah. Dan akan ɗauki cewa wai shugabanni su kaɗai ne da su yi adalci, su kaɗai ne da su ji tsoron Allah, su kaɗai da su gyara. Dukanmu haƙƙi ne a kanmu, dukanmu gaba ɗayanmu. Bayan da za a yi kana da awai shugaba shi azzalimi ne, kai ma azzalimi ne. A'a, shugaba baya cika alƙawari, kai ma baka cikawa. Shugaba ya maka ƙarya, kai ma ka yi ƙarya. Duka abubuwan inda da mu taru kowa ya gyara nasa fa, to duka da a samu al'umma sun gyaru. Babban laifi shine ka zauna kana jiran sai wani ya gyara nasa, kai ka gyara naka. Misali, a ce gari ya cika da shara, sai ana cewa sai wane ya share na gidansa, sai wane ya share, sai an fito, sai gwamnati ta zo ta, inda kowa zai share kofan gidansa to duk garin da a tashi babu shara. Kowa ya kula da abin da yake gabansa. Kuma waɗannan shugabanni haƙƙi ne, Allah zai tambaye su. Amma mu sani Allah yakan sallada azzalumai ne a kanmu saboda irin yadda muke mu'amalantar Allah da kuma yadda muke mu'amalantar mutane. To Allah sai ya sallada azzalumai a kanmu sabila da mu ma muna zalunci. Saboda haka muna kira zuwa ga shugabanni su ji tsoron Allah, kuma lokacin su ɗan kaɗan ne. Sun yi karaji, sun kai goro, sun kai mari akan a zaɓe su, da su kawo zaman lafiya, rayuwa zai yi sauƙi. Zaman lafiya dai alhamdulillah, ba za mu ce babu ba, amma akwai damuwa. Sauƙin rayuwa kuma ya ta'azzara, komai ya yi tsada. Mutum ma bai taɓa mafarkin ma zai gan shi a tsadar rayuwa irin wannan ba. To wannan muna kira zuwa ga shugabanni su ji tsoron Allah, tenuwansu ɗan kaɗan ne, za a dawo zaɓe nan kusa kuma ba za su yi nasara ba. Amma mu da muke yin zaɓen, challenges ɗin da yake gabanmu shine mu muka zaɓa ai. Da me muka zaɓa? Saboda Allah da Annabi muka zaɓa? Ba saboda Allah da Annabi muka zaɓa ba. Kuɗi aka yi ta bayarwa. Mutum shi da kansa ya san ba cancantan yayi ba, an ɗan bashi wani abu ne, interest ɗinsa ne, ya ɗan ga kafa ne, da a bashi PA ne, dai samu appointment ne, a'a an ɗan kawo masa wani abubuwa ne an lallaba. Abu mai kan uwa da wabi har malamai tsindim. To idan aka ce maka malamai su ne a gaba wajen shigar da al'umma cikin fitina, yaushe al'umma za su fita cikin fitina? Babu rana. Saboda haka wato mu bar, idan cuta ya same ka, ka bar kallon iya cutan, ka duba wasu abubuwa ka sha ya kawo maka wannan cutan. Ta'asil ilaha wa anta taz'umu hubbahu, haza la amri fil qiyasi shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mustahil. Na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana. Kullum muna ce wane ne mai laifi, wane ne, mu ne masu laifi. Wa gairu taqiyyin ya'muru an-nasa bittuqa, dabibun yudawi wa dabibu saqimu. Baka da lafiya, likita yana ba da magani, likita bayi da lafiya. Duka matsalolinmu ne wannan, wallahi ba matsala ba ne na wani. In muna ganin sa a matsala na wani, to matsalan ba zai warke ba. Matsala ne namu gaba ɗaya, matsala ne na ƙasar mu gaba ɗaya, Matsala ne na kowa, matsala ne na malamai, matsala ne na sarakuna, matsala ne na individual, matsala ne na kowa. Don haka idan muna son saman ya gyaru, to wajen lubna, wajen gina foundation ɗin, a gina shi akan asasi mai kyau, kar a gina shi akan toka. In a gina shi akan toka ba zai yi mana kyau ba. Daga ƙarshe kuma mutum ya duba abin da ya shuɗe, ya gyara, ya kalli gaba, ya tsara, ya yi yafiya. Wannan abu guda uku. La tashgalil bala bi madi zaman. Abin da ya shige kar ka ɗaga hankali akai. Duk abin da ya zama fast, to ka bar kuka akai kana damuwa, saboda ba za a yi maka rewinding ba, ba za a dawo maka da shi. Wala bi atil aishi qabla al awan. Kar ka saka buri ya rufe zuciyanka ka gagara tashi kai aiki kana jiran wannan burin ya zo ya same ka. Wagnan min al hadir lazzati falaysa fi tab'i layali aman. Ka mori lokacin da kake da shi, daman da kake da shi. Saboda haka mu mance baya, mu ɗauke shi darasi, gaba kuma mu yi ƙoƙarin gyara tafiyanmu. Allah zai ba mu nasara, kuma muna fatan wannan shekara mun shige ta a sa'a. Muna fatan Allah ya yalwata arzikinmu, Allah ya kaɗe mana musibu da fitina, Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmai, Allah Ubangiji ya ankarar da musulmai da damuwan da yake gaban musulunci ba damuwa ne na ni ɗan ƙungiya kaza ba ne ko ni ɗan ƙungiya kaza. Totally wannan ba shine damuwan mutane ba a wannan lokacin. Ka zo kana maganan kaza, kana shajjara fitina tsakanin kwata-kwata, wannan ba shine damuwan mutane ba. Damuwan mutane a wannan lokacin mafita suke nema ma rayuwarsu. To a taru a nema wa al'umma mafita, kuma muna roƙon Allah ya ba mu mafita albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Premier Radio.